Ma wai shi Professor Isa Ali Pantami a jam'iyyar APC yake takara ne dama? To ai mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, mu ai ba mu sa APC ke tiya. Malam Abdulkadir, abin da nake so ka gane shi ne, tun da yake a rayuwarsa a duniyan nan, tun da yake a duk matakan da ya riƙe, bai taba zama daga party exco, executive na jam'iyya, daga ward level nashi na Pantami zuwa na local government na Gombe local government, balle na jihar Gombe, balle national. Tun da yake a duk matakan da ya riƙe guda biyu, daga DG da ya riƙe zuwa minista da ya riƙe, wa'annan duka shekara 7 da yake riƙe da kujera na siyasa, bai taba zama da wani executive ko wani party elder ya zauna da su a matsayinsa ko na ɗan siyasa. Kai, shi ne wanda idan 'yan siyasa sun tashi sun je gurin sa ma yake ce musu shi fa ba kujeran siyasa ba ne, shi alfarma ne shugaban ƙasa ne ya ɗauka ya basa. Malam Abdulkadir da al'ummar jihar Gombe, a kamar ko da yaushe murya ta ba bakuwa ba ce. Na farko ina sake jaddada wa al'ummar jihar Gombe cewa mu a siyasar jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ɗan majan Gombe na farko, shugaban gwamnonin arewacin Najeriya, ɗan majan Gombe, cewa babu wani sabon salo ko wani abu da ya fito a siyasar jihar Gombe. Duk wanda kaga sun fito da tutsu, dama ba masu biyayya ba ne, dama kuma mun san za a rina. A matsayinmu na matasa 'yan jam'iyyar APC masu yi wa jam'iyya biyayya, a matsayinmu na yaran mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ɗan majan Gombe na farko, wanda muke yi wa gwamna da gwamnati biyayya, mun gamsu, mun yadda, mun amince duk abin da ɗan maje ya yanka wallahi za mu ci, domin mun san ɗan.
Ma'ana ko da abin da ba halal ba ne aka yanka za ku ci haka?
Malam Abdulkadir, duk wanda ya san mai girma ɗan majan Gombe ya san mutum ne wanda yake shawari, wanda yake da ilimi na Arabi da boko, wanda mun san ba zai yanka mana abin da addini bai halatta ba, mun san ba zai kawo mana wanda zai cutar da al'ummar jihar Gombe ba, mun san ba zai kawo mana wanda zai cutar da jam'iyyar APC na jihar Gombe ba. Kuma bari in gaya maka wani abu guda ɗaya, a matsayin mu na matasa mun gamsu, mun amince, kuma mun yadda, kuma muna tabbatar al'umma cewa duk wanda ya ce zai kalubalanci hukuncin da jam'iyya da party elders, domin mutane ba sa yi wa ɗan maji adalci. Wannan hukunci ba da girma gwamna ba wai shi kaɗai ne ya zauna kawai ya yanke shawari akan wannan hukunci ba. Ba da girma gwamna ya kira party elders, wato dattawa na jam'iyya, zuwa shugabannin jam'iyya da kowanne daga gunduma zuwa local government zuwa jiha har zuwa national, duk wanda suke cikin jam'iyya da inda 'yan jihar Gombe ne, da yardansu da amincewarsu da shawarwarinsu, su suka zanna suka duba suka zakulo domin ganin jam'iyyar APC ta samu nasara daga matakin sama har zuwa ƙasa. Mai girma gwamna ba mutum ne wanda zai kulle ɗaki ya yanke hukunci shi kaɗai ba. Kuma ina sake jaddada wa al'umma cewa mu a matsayinmu na matasa muna kiran duk wani mai son ci gaba a jihar Gombe, domin mun ga yanzu wasu waɗanda ba ma 'yan jam'iyyar APC ba suna watsar da jam'iyyarsu daga jiyan nan zuwa yau, suna yin alkawari, suna tabbatar da cewa sun yadda cewa ɗan maje ci gaban jihar Gombe yake so. Kuma ina tabbatar wa al'umma cewa daga nan zuwa kafin lokacin zaɓe sai ya zamto a Gombe babu ɗan adawa, domin Dr. Jamilu Isiyaku gwamna Sardaunan Gombe ya yi haƙuri, ya yi amana, aƙalla ya kai shekara 20 yana bauta wa al'umman jihar Gombe. Tun daga matakin da ya riƙe na wata board zuwa lokacin da ya koma KEDCO, Dr. Jamilu Isiyaku gwamna shi ne ya riƙe mataki na wata board wanda tun a tarihin jihar Gombe har yau ba a taɓa yin wanda ya riƙe wannan guri da ya sama wa al'umma aiki aka taimaki mutane a jihar Gombe ba. Haka a lokacin da yake riƙe da KEDCO, Dr. Jamilu Isiyaku gwamna shi ne wanda ya dinga bi yana taimakon al'umma. Kai, zan gaya maka Malam Abdulkadir, tun da ake a jihar Gombe wanda ya samu wani a gefe wanda ya taimaki al'umma babu wanda ya isa haɗa kansa da Jamilu Isiyaku gwamna, domin shi ne ya taimaki asalin 'ya'yan talakawa wanda ko bindiga aka sa mana muka tashi daga bacci za mu faɗa gidan malam wane, ɗan gidan dattijo wane, ɗan gidan marigayi wane, wane shi yake.
ke riƙe da kannansa marayu, wani shi ke riƙe da iyayensa marayu, an ba shi aiki. Bari ga muku nan guda ɗaya. Dr. Jamilu Sheku gwamna fa, ni da nake maka maganan nan, ya ba wa kawuna, kanin mahaifiyata, uwa ɗaya uba ɗaya, aiki a KEDCO a Kano. Bari ga maka, al'umma suna nan bila adadin a jihar Gombe. Dr. Jamilu Sheku gwamna, muna maka addu'a, Ubangiji Allah ya riko
Amma honorable, ana ganin kamar abin da aka yi din ya saɓa wa tsari na jam'iyya, tunda jam'iyya cewa ta yi a je a yi consensus, ma'ana a sasanta ko kuma a fita a yi zaɓe, 'ya'yan jam'iyya su fita su yi zaɓe, ma'ana cewa a tara dukkanin wanda suka nemi neman wannan kujera, a zauna da su, su rubuta takarda sai sun amince mu wane mun sauka mun barowa ne. Amma su suna cewa ba a yi wannan ba, wasu ma ba ma sa Gomban lokacin da aka yi wannan. Ba ka ganin za a iya cewa dai an yi kitso da kwarkwata?
Alhamdulillah, Malam Abdulkadir, dama kamar yadda ka faɗa, kamar yadda doka na shekara ta 2026 wadda jam'iyyar APC ta fitar, wadda hukumar INEC ta fitar, cewa za a zo a zanna akan mataki guda biyu. In ma a yi zama na gida na maganar consensus, wato fahimtar juna na a janyo mutum ɗaya kamar yadda ka faɗa. Da girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya ɗan Majan Gombe na farko tare da shugabanci na jam'iyyar APC na jihar Gombe. Ai sun kira dukkan 'yan takarkarun da suke ikirarin duk wanda zai yi takara a jam'iyyar APC. Ai a ciki akwai iyayen gidanmu da yawa. Ai yanzu kaga akwai Injiniya Aliyu Muhammad Kombat. Kowa ya san injiniya irin yadda yake taimakon al'umma, yadda yake ba wa gwamnati gudumawa, yadda yake gwamna da gwamnati biyayya. Kowa ya san akwai Dr. Aminu Umar Yuguda, former accountant general na jihar Gombe, yadda yake ƙoƙari yake taimakon al'umma kuma yake tare da al'umma. Kowa ya san akwai Malam Muhammadu Gambo Magaji, wanda former commissioner of finance ne, yana nan ya taimaki al'umma, ya yi abubuwa bila adadin wadda al'umma sun yadda, sun shaida, sun amince. Dukka muna nan kuma muna kallo muna ji. Saboda haka duka an kira su gaba ɗaya wadda sun zo Gombe an yi zama da su.
Amma me yasa wa'yancan da suka yanki fom, kusan wa'yanda suka yanki fom ɗin, tunda dama ai a zahiri dai mutum biyu ne suka yanki fom daga shi Professor Ila Isa Ali Pantami to Sa'ida, Sanata Sa'ida Alƙali, amma su sun ce ba a gayyace su ba, ba a kira su ba. Ba ka gani za a iya cewa an samu matsala?
Malam Abdulkadir, idan muna maganan wa'annan mutum biyu da ka kira sunan su, dama wai shi Professor Isa Ali Pantami a jam'iyyar APC yake takara ne dama?
A gashi ko har ya sai fom na jam'iyyar APC.
Mu ai to ai mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, mu ai ba mu sa APC ke takara ba.
Amma ya yanki kati ya je headquarter jam'iyya, har ya ba da jam'iyya gudunmuwa, har duk inda gwamna zai je taro yana bin su, duk a ce duk ba sani ba.
Ba jam'iyya. Malam Abdulkadir, abin da nake so ka gane shi ne, tun da yake a rayuwarsa a duniyan nan, tun da yake a duk matakan da ya riƙe, bai taba zama daga party exco, executive na jam'iyya, daga world level nashi na Pantami zuwa na local government na Gombe local government, balle na jihar Gombe, balle national. Tun da yake a duk matakan da ya riƙe guda biyu, daga DG da ya riƙe zuwa minista da ya riƙe, wa'annan duka shekara 7 da yake riƙe da kujera na siyasa, bai taba zama da wani executive ko wani party elder ya zauna da su a matsayinsa ko na ɗan siyasa. Kai, shi ne wanda idan 'yan siyasa sun tashi sun je gurin sa ma yake ce musu shi fa ba kujeran siyasa ba ne, shi alfarma ne shugaban ƙasa ne ya ɗauka ya basa, wanda bai buɗe ƙofa wa 'yan siyasa ba, bai buɗe ƙofa wa sarakuna ba, bai buɗe kai ba su da alaƙa da waɗanda suke riƙe da gwamnati ma tukunna a wannan lokacin. Shi ne wanda ya samu mataki, ya kai matakin da yake ganin kamar ya fi ƙarfin gwamnanmu da yake jihar Gombe. Bari in gaya maka, wanda baya shiga activity na jam'iyyar APC, ai a yanzu ma akwai yunkurin da ya na kwanaki na shirye-shirye na barin jam'iyyar APC da ya ɗan leƙa ya leƙo ya ga akwai matsala ya dawo ya zanna. Ai ba wai tsakani da Allah yake zaune a jam'iyyar APC ba.
Amma Honorable Scorpion, kana daga cikin wanda suka fara fita neman kiransa ya dawo ya zo ya takarar gwamna. Kaga to a lokacin duk ba dan APC ba ne kake ka kiransa ya zama gwamna, ya zama gwamna? Eh?
Kaman ai akwai zarafi da aka ba wa kowaye, da wanda yake siyasa da wanda baya siyasa, da ko dan wace jam'iyya, al'umma suna iya kiransa da ya zo ya tsaya musu takara.
To kuma kun kira shi ya amsa, ya zo ya zama ya yanki kati, ya sai form.
Mu fa a yanzu muna buƙatan wadda zai zo ya tsaya da magana guda ɗaya, ba wanda zai dinga tufka yana warwara. Malam Kadir, ba wannan maganan ba ne ya kawo ni. Za mu zo mu yi shiri na musamman da zan zo in feɗe wa mutane biri har Domin na fahimci yaransa, na ga ba su da kunya, ba su da tsoron Allah. Na ga wasu rubuce-rubuce da suke yi akan mai girma gwamna, na ga wasu maganganu da suke yi. Na rantse da Allah, na rantse da zatin Ubangiji Allah, duk wanda ke tunanin a jihar Gombe zai tsokali idon ɗan maji, ko zai nema wani renin wayo, ko zai ɗaga kara akan maganar ɗan maji ya fara, wallahi za mu saka kafar wando ɗaya da shi, za mu feɗe shi, za mu masa fitar irin na siyasa a tsakiyar babban kasuwa, wallahi, saboda a hannunmu suke, muna tare da bayanansu, mun bari ne saboda wasu dalilai. Amma idan suka ce za su taɓa mutuncin gwamnati ko mutuncin jam'iyya, ai na ga wasu daga cikin yaran suna rubutu suna cewa to dama sai su tafi second alternative, dama wato suna second alternative, ga fili ga mai doki, ai abu ne ƙwaya ɗaya. Idan har abin da mai girma gwamna da jam'iyya da party elders suka fita, ko kun ga ba ku yadda ba, ai doka ta ba da dama sai ku zo, mai girma gwamna, mu fa gaskiya wanda ka fitar ɗin nan ba mu yadda ba kaza. Mai girma gwamna zai sake zama, walau ya zo ya ce to ai da doka na biyu da aka faɗa na primary election, shikenan sai a saka ranar da za a zo primary. Primary dai mana Abdulkadir, mu ne fa 'yan Gombe, mu ne 'yan jam'iyyar APC, mu ne za mu zo ina a yi firamare. To ga fili ga mai doki, Ubangiji Allah ya nuna mana lokacin da za a yi firamare, mu ga wanda zai zo ya shiga gaban.
Amma honorable, maimakon a ce a wannan gabar a ce za ku dinga tausa ne kuna danna ƙirji domin dai a zo a haɗu a tafi gaba ɗaya, yanzu kuna ƙoƙarin ku sa almakashi ne ku yanke maɗaurin da ya ɗaure wannan tsintsiyar taku. Baka tunanin idan tsintsiyar ta wargaje haɗawar ta zai zama zai baku wahala?
Malam Abdulkadir, kamar yadda na faɗa, ai na faɗa a baya, ai yau din a yanzu ma na faɗa maganar mu da muka yi na baya minti 2 zuwa baya cewa mu haɗu mu zo, Allah ne ke yi ba ɗan maja ba. Idan Allah yi sai dai ya zamto sila ta ƙarƙashin ɗan maja a matsayinsa shine gwamna. Ɗan maja ba shi kaɗai ya kulle ɗaki ya fito da Dr. Jamilu Isyaku gwamna ba. Dr. Jamilu Isyaku gwamnan nan ya kai shekara 20 yana bi, Allah bai ba shi ba sai a wannan lokacin. Dr. Jamilu Isyaku gwamnan nan yayi biyayya, yayi abubuwan da mu dai a jihar Gombe ba abin da zan faɗa. Yanzu ne kawai lokaci Ubangiji yayi, kuma da yardar Allah, in Allah ya yarda, Sardaunan Gombe Dr. Jamilu Isyaku gwamna shine sabon magajin ɗan maje, shine sabon gwamnan jihar Gombe a shekara ta 2027. Domin ai in firamare ɗin za a je mu ne, shi yasa nake gaya musu in har da gaske suna yi wa ɗan maje biyayya sai su zo su bi a bi liman mai girma gwamna.
Muna ita siyasa dole sai ka dole ita haka ake yin ta, ba za ba dimokuraɗiyya ake ba, koko za a ce mulkin soja, ai soja ne aka san biyayya, amma dimokuraɗiyya ai kowa 'yancinsa ake ba shi dama. Idan me za a dinga cewa dole sai ka zo kai biyayya sannan za a baka abu?
Yanzu Malam Abdulkadir, tsakaninka da Allah, ko a ofis ɗin da kake aiki mai neman kujeranka ya gaje ka, sai ka rasa duk da suke maka biyayya, kuma 'yan jam'iyya ne, kuma sun
Ai aiki ba dimokuraɗiyya ba ne, aiki cancanta ne. Ita ku dimokuraɗiyya ai kaga kawai ɗauko ake yi, ma'ana kenan ita dimokuraɗiyya sai wanda yake biyayya kenan za a ba.
Yanzu a duk wayanda suke cece kuce ɗin akwai wanda ya fi Dr. Jamilu Isyaku gwamna cancanta? Ai mu ne 'yan siyasa, kai ɗan jarida ne. Idan akwai jama'a su fito su gaya mana waye ne wanda ya fi Dr. Jamilu Isyaku gwamna cancanta. Mu dai mun san Dr. Jamilu Isyaku gwamna ya samu matakai guda biyu a damar da ya samu, shine lokacin da ya riƙe Watabo, sai kuma lokacin da ya je ya riƙe KEDCO a Kano. Kowa kuma shaida ne, kai shaida ne Malam Abdulkadir. Akwai lokacin da fa a jihar Kano sai da aka kai karan Dr. Jamilu Isyaku gwamna fadan sarkin Kano akan cewa 'yan Gombe kawai yake ebowa yake zuba a KEDCO, saboda wasu suna ganin ba su samu abin da suke so ba. Kowane babban ofis ka je a KEDCO 'yan Gombe ne. To irin wannan masu kishi masu biyayya din irin su muke buƙata, saboda Jamilu, duk wanda ya san Jamilu mutum ne dattijo ɗan gidan dattaku wanda ya riƙe amana, ba mutum ne mai katobara ba, ba mutum ne wanda ya kaurin suna gurin ƙarya ba, ba mutum ne wanda ya kaurin suna gurin rashin kunya ba. Muna kira ga sauran 'yan takarkaru yanzu, ai kaga bayan an ayyana shi, na gani Dr. Aminu Yugu da former accountant general ɗan takarar gwamna ne, kuma yana da mutane, ya rungume sa yayi mubaya'a a gaban kowa, ai mun ji daɗi. Sannan mun ga former commissioner of finance Malam Muhammadu Gambo Magaji ya zo ya rungume sa, ga dogo ɗan Akko Mega Malam Usman Kumo Mega shi ma ya zo ya rungume sa. Haka ne Amma mun ga wasu sun zame sun fita, wasu ma sun fidda tutocin jam'iyyar APC a ofis ɗinsu. Muna jiran su duk inda suka ce za su je, bai wuce da su dawo APC nan ba, su zo su haɗa kafan su guri guda. Idan aka kafa gwamnati, gwamnati taburmanta yana da faɗi, kowa zai samu zare. Babu yadda za a yi mutum ya koma gefe yana jiji da kai, yana nuna girman kai a lokacin amfanin abu ya zo wai ya ce wai shi dole sai shi za a bar takara. Mai girma gwamna, abin da aka yi, mu a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya, a matsayinmu na matasan 'yan siyasa, mun gamsu, mun amince, mun maka biyayya, mun yi wa jam'iyya biyayya, kuma za mu yi wa Jamilu Sardauna biyayya. Za mu ba da gudumawa da ƙarfinmu da lokacinmu da dukiyarmu da duk wani abu da za mu bayar, ganin cewa jam'iyyar APC ta yi nasara, ganin cewa Dr. Jamilu Isa gwamna ya yi nasara. Sannan daga ƙarshe, a matsayina kamar yadda ka faɗa na ɗan takarar kujerar ɗan majalisar jiha na Gombe ta Kudu, har yanzu ba a zo an yi magana ɓangaren mu ba, amma mu a matsayin mu na masu biyayya, yau idan ɗan maje ya ce, "Scorpion, zo ka gwada wannan kujera," 100% da yardar Allah al'umma za su zaɓe ni, kuma na tabbatar zan kawo wannan kujera ɗin. Yau idan ɗan maje ya ce, "Komanda, zo ga wani gefe, zo ka tare mana nan, bari mu kawo wane ya zo ya yi samina wa a ɗana," ba ma ja da yin Allah, ba ma ja da shugabancin mai girma gwamna, ba ma ja da shugabancin jam'iyyar APC.